Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya ce gidaje miliyan 5 za su samu wutar lantarki nan da shekarar 2030. Gwamnatin Zamfara za ta raba wa al'ummar jihar kayan agaji. An ƙara bayyana muhimmancin yin katin zaɓe ga 'yan ƙasa. A labarin ƙetare kuwa, Angela Merkel ta goyi bayan ɗan jam'iyyarta a zaɓen Jamus. Sai kuma a fagen tamola, inda Manchester City ta doke Chelsea har gida. To kanin labaran namu kenan, ga cikakkunsu a yau wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gidaje miliyan 5 ne za su samu wutar lantarki a wani babban shirin gwamnati na samar da makamashi zuwa nan da shekarar 2030. Shugaba Buhari ya faɗi hakan ne a wani taron tattaunawa kan makamashi da aka gudanar a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana a cikin wata sanarwa. A cewar shugaba Buhari, Najeriya ta ƙaddamar da shirin samar da lantarki ga gidaje miliyan 5 da kuma mutane miliyan 20 ta hanyar amfani da makamashin hasken rana. Shugaba Buhari ya ce wannan mataki ne na farko da cike giɓin samun makamashi zuwa shekarar 2030. Rahotanni daga jihar Borno na cewa mayaƙan ISWAP sun yi wa sojoji kwanton ɓauna a yankin Marte Dikwa. Jaridar PR Najeriya da ke kusanci da sojojin Najeriya ta ce sojoji 7 da 'yan banga 4 ne aka kashe bayan ISWAP ta dasa abubuwan fashewa domin ayarin sojoji da ke kan hanyar Maiduguri daga Marte. A yayin ko kuma ayarin motocin sojojin dai na rakiyar sojoji ne da aka ba su izinin fita daga yankin Marte, a cewar jaridar. Ta ce wani jami'in leƙen asiri ya bayyana cewa an yi wa sojojin kwanton ɓauna ne a kusa da ƙauyen Ala da ke tsakanin garin Marte da Dikwa. Mayakan sun ɓoye ne kusa da wurin inda suka buɗe wa sauran ayarin wuta, wadda ya kai ga rasa ran aƙalla sojoji 7 da 'yan banga 4 da ke cikin ayarin. Sai dai babu wata sanarwa daga rundunar sojin Najeriya game da wannan lamari har izuwa lokacin da aka samu wannan rahoto. Gwamnatin jihar Zamfara za ta kafa wani kwamiti da zai raba kayan agaji don rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da mutane ke fuskanta saboda matakan da aka ɗauka a baya-bayan nan don daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ta ce lura da wahalar da mutane ke fuskanta sakamakon tsatsauran matakan da aka ɗauka don kawo ƙarshen hare-hare, garkuwa da mutane da kashe-kashen mutane da basu ji ba basu gani ba. Don haka ne gwamnatin ta ga dacewar ta samar da abubuwan amfani na yau da kullum ga mutane, musamman na karkara, don sauƙaƙa musu rayuwa. Gwamnatin ta buƙaci kwamitin ya yi rabon kayan agajin cikin tsoron Allah tare da tabbatar da adalci wajen yin kasan. An buƙaci kwamitin da ya haɗa kai da manyan masu ruwa da tsaki ba tare da an nuna bambancin siyasa a wajen gudanar da rabon ba. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Magaji Dosara ta yi godiya ga al'ummar Zamfara a bisa goyon baya da suke baiwa gwamnati a ƙoƙarinta na tabbatar da tsaro a jihar. Wasu hanyoyi uku da mata masu juna biyu ke iya yaɗa wasu cututtuka zuwa ga jariransu su ne a lokacin ciki da kuma haihuwa da yayin shayarwa, in ji likitoci. Wannan cututtuka suna da dama, amma wasu daga cikinsu su ne ciwon hanta, cutar sanyi, cutar tetanus, cutar ƙarambau da kuma cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria a turance. Ƙungiyar ƙwararrun likitoci mata ta Amurka wato AGOG a turance ta bayyana cutar HIV da cewa tana ɗaya daga cikin cututtuka da uwa ke iya yaɗawa zuwa ga ɗanta. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da ake ɗaukar ƙwayar cutar HIV dai shine ta hanyar jini.
Haka kuma da zarar ƙwayar cutar ta shiga jini, sai ta mamaye ƙwayoyin halitta da ake kira da CD4 a likitance. Waɗannan ƙwayoyin halittu su ne jigajigan garkuwar jikin ɗan adam, saboda haka sai garkuwar ta yi rauni kuma jiki ya kasa yaƙi da ƙwayoyin cututtukan da za su kama mutum. Agok ta ce akwai wasu hanyoyi waɗanda idan mace mai ciki kuma mai HIV ta bi su, to akwai yiwuwar kashi 99 cikin 100 ba za ta cutar da jaririnta ba. A ci gaba da kiraye-kiraye da ɓangarori daban-daban na masu ruwa da tsaki a cikin al'umma suke yi don zaburar da mutane akan muhimmancin zuwa a yi rijistar katin zaɓe, wani jigo a jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Fagge ta jihar Kano kuma lauya barista Muhammad Bello Shehu ya yi kira lallai da abu ne mai matuƙar muhimmanci yin katin zaɓen, wadda ya kamata kowane mutum ya sani ko wani addini yake, in har bai fito ya taimaka an zaɓi shugabanni na gari ba, to ya sani waɗannan mutane da za a iya zaɓa a matsayin gwamnoni ko 'yan majalisu na tarayya da na jihohi ko sanatoci ko shugabannin ƙananan hukumomi ko ma kansiloli ne, su ne za su yi tasarrufin rayuwarsu ko ta yi musu daɗi ko kuma akasin haka. Ya ce shawara ga mutane shine kada su gaza ko su gajiya wajen yin katin zaɓe, domin a cewarsa ko Amurka da ake kwaikwayon tsarin dimokuraɗiyya a wajenta sai da ta kai shekara kusan 230 a yau suna dimokuraɗiyya. Kusan duk lokacin da kakar zaɓe ta kusanto, yara da suka kai shekaru 18 na zuwa su yi rijistar katin zaɓe, kuma in zaɓe ya zo gwamnatin da take ci in ba ta yi musu komai ba haɗuwa suke yi su kau da ita da ƙuri'unsu su kawo wacce suke ganin za ta kawo musu mafita, domin ita siyasa haka take. To daga batun muhimmancin katin zaɓe sai kuma batun wani batun na siyasa amma a labarin ƙetare. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta goyi bayan ɗan takarar jam'iyyarta mai sassaucin ra'ayi Armin Laschet ya gaje ta. A yayin wani gangami a mahaifar Mr. Laschet a Aachen, Mrs. Merkel ta yabe shi a matsayin mai haɗa kan al'umma. Mr. Aachen dai zai fafata ne da wani ɗan takara na jam'iyyar SDP a zaɓen mai cike da gogayya. Mrs. Merkel dai ta riƙe muƙamin shugabar gwamnati a Jamus na tsawon shekaru 16. A wani labarin ƙetaren kuwa, an kama masu zama a Saudiya ba bisa ƙa'ida ba su 15,693 a yankuna daban-daban na ƙasar cikin mako guda. An kama mutanen ne a yayin wani kamfen na haɗin gwiwa da jami'an tsaro da kuma hukumar da ke kula da fasfo Jawazat na ƙasar suka gudanar daga ranar 16 zuwa 22 ga watan Satumba. Waɗanda aka kama sun haɗa da wasu da aka kama su suna ƙoƙarin tsallakawa iyaka su shiga ƙasar, mafi yawansu 'yan Yemen da wasu 'yan Habasha. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana yi wa wani hanyar shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba yana iya fuskantar ɗaurin shekaru 15 a gidan yari ko a ci shi tarar riyal miliyan 1. To a fagen wasanni kuwa, Manchester City mai riƙe da gasar Premier ta doke Chelsea har gida da ci ɗaya mai ban haushi. Cikin wani yanayi na kai ruwa rana dai, City ta jefa ƙwallonta guda ne a Stamford Bridge ta kafar ɗan wasanta Gabriel Jesus, kuma sai da aka shafe minti 45 ɗin farko ana buga wasan babu wanda ya samu damar jefa ƙwallo, amma a minti na 53 ne Jesus ya jefa wa zakarin nahiyar ta Turai ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Romelu Lukaku ya ci ƙwallo a zagaye na biyu da fara wasan, amma daga baya aka hana saboda an yi satar gida. Wannan ce rashin nasara ta farko da ƙungiyar da ke taka wasa a Stamford Bridge ta yi a Premier ta bana. Wannan dai ya sauya hasashen da masana ƙwallon ƙafa ke yi na cewa Thomas Tuchel zai ƙara doke Pep Guardiola. Haɗuwa uku da aka yi na ƙarshe tsakanin manyan kociyoyin biyu dai, Tuchel ne ya samu nasara a kan Guardiola. Yanzu dai City ta haɗa maki 13 kamar sauran takwarorinta na Manchester United da Liverpool da kuma Chelsea da ta doke a ranar Asabar. Ta kuma koma matsayi na biyu a bayan Liverpool da maki 13 baki ɗaya. A ranar Talata ne dai Manchester City za ta buga wasanta na gasar zakarun Turai da PSG a wasa na biyu na gasar. Kuma City ce za ta je filin wasa na Parc des Princes inda za ta sake haɗuwa tsakanin Messi da kocinsa Pep Guardiola. To wannan labari na wasanni Kuma shi ne ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kamar yadda aka saba, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duka at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, sai kuma Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi ya kuma kare mu daga dukkan sharri, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.